Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba mu yadda ba, kuma ba mu amince ba, kuma ba za mu taɓa yadda ba. Wannan abun da gwamnati take so ta yi, wato na kawo auren jinsi a tsakankanin al'umma maza da mata, take so ta halatta shi, ba mu amince shi ba kuma ba mu yadda da shi ba, domin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hana, haramun ne kuma a dokar ƙasa. Saboda haka mu musulmai duka 'yan Afirka da 'yan Najeriya da musulman duniya gaba ɗaya ba mu goyi bayan wannan al'amari ba, wanda yanzu haka wannan al'amari Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya fitar da sanarwa, ya ƙyamaci wannan al'amari tare da hukumar Hisba. Sa'annan za su sa ƙafan wando ɗaya da waɗannan masu al'amari da suka shigo jihar Kano suke nema su ɓata musulunci da musulmai, wanda kowa ya san irin wannan musiba. Dama muna cikin wata musiba, wato ta yunwa da talauci da ƙuncin rayuwa da kashe-kashen mutane da kuma rashin tsaro da sauran abubuwa dai, musibu kala-kala wanda muke fama da su a ƙasar nan. Ga wata babbar musibar ma ta tinkaro mu, wai auren jinsi da jinsi, mace ta auri mace, namiji ya auri namiji, wai billah, wanda al'ummar baya ne aka san su da irin wannan baɗala da irin wannan ɓarna, al'umman wato ainihin Annabi Lot alaihi salatu wassalam, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko mala'iku suka ɗaga su sama, suka kifa wannan ƙasa gaba ɗaya, suka halaka, wanda har yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce suna cikin ƙarƙashin ƙasa, suna tafiya, wato tafiya har zuwa ƙarƙashin wutar jahannama. Wannan mutane wanda suka aikata irin wannan abubuwa na auren jinsi, shi ake so a kawo mana wannan ƙasa ta Najeriya. To alhamdulillahi, jajirtaccen malaminmu Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ɗazu ya fidda bidiyo inda ya ce gwamnatin jihar Kano bata amince ba, kuma ta ba wa hukumar Hisba ta sahale mata kan a daƙile duka waɗannan abubuwa, kuma suna da labarin ƙungiyoyi da suka shigo jihar Kano domin wato suna yaɗa manufofi irin na wannan wato ainihin auren jinsi, amma suna yin aiki ne ta ƙarƙashin ƙasa. Ya ba da misali kamar irin ƙungiyar NGO, tana wato ainihin tallafawa mutane, amma kuma tana isar da manufofi wato na wannan ƙungiya ta Samowa, wato ainihin ta auren jinsi da jinsi, wato mace ta auri mace, namiji ya auri namiji. To suna wato ainihin yaɗa manufofin wannan ƙungiya ta ƙarƙashin ƙasa. To Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ƙara da kan cewa ba za su yadda su amince ba, gwamnatin jihar Kano ba ta amince ba, dokar su ta musulunci, ko in ce dokar mu ta musulunci ba ta amince ba, ba ta ba da dama ba, kuma za su sa kafan wando ɗaya da dukkan masu yaɗa waɗannan manufofi, ba za su taɓa bari su numfasa ba. Muna godiya, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka wa gwamnatin jihar Kano tare da hukumar Hisba akan ƙoƙari da suke na daƙile waɗannan babban ɓarna da ta tinkaro mu. Yadda kuka sani, a kwanakin baya ana ta cece kuce a social media kan cewa shugaban ƙasa ya saka wato hannu a cikin wata takarda wanda har da yarjejeniya ta ƙungiyar Samowa, wato ƙungiyar nan da take wato ainihin aurarraki na jinsi. To kamar yadda muka samu labari, kamar yadda Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ɗazu-ɗazun nan ya fidda wani sabon bidiyo yake bayyanawa kan cewa wato wasu daga cikin wato wannan yarjejeniya daman tuni a jihar Kano, a ƙarƙashin wato doka ta jiha da kuma ƙarƙashin dokoki na addinin musulunci da kuma ƙarƙashin dokoki na hukumar Hisba, ta riga da ta haramta, wanda ya karɓi wato ainihin umarni daga wato ainihin gwamna na jihar Kano Abba Kabir Yusuf Gida Gida, inda suka ce wato wannan aiki na maɗigo da luwaɗi haramun ne a jihar Kano, ba su yadda a kawo shi ba saboda dogaro da addinin musulunci bai ba da dama ba, sa'annan doka ta ƙasa ma bata ba da daman a aiwatar da wannan aure na jinsi ba. Wanda kuma a gaɓa ta biyu shi malam wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ƙara da kan cewa yanzu haka sun samu labarin waɗansu ƙungiyoyi wato sun shigo jihar Kano, kamar ƙungiyar NGO, wato tana ainihin ba wa mutane tallafi, amma suna aiki ta ƙarƙashin ƙasa wato wajen wato isar da wannan wato manufofi na auren jinsi, wato shine mace ta auri mace, namiji ya auri namiji, wato wannan wanda ya saɓa wa doka.
Wayannan ƙungiyoyi na NGO suna taimako ne, amma kuma suna aiki ta ƙarƙashin ƙasa, wato domin su ma kansu suna wato ƙarƙashin wannan ƙungiya ne ta Samowa, wato suna da wani haɗin gwiwa da ita. Wanda Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa tuni ya ce hukumar Hisba ta riga da ta karɓi umarni daga wato gwamnatin jihar Kano domin daƙile irin waɗannan, wanda ya yi bayani akan cewa an kakkama waɗansu ma daga ciki, wanda yanzu haka suna shari'a a kotu, waɗansu an ɗaure su a gidan prison, waɗansu kuma suna nan suna jiran shari'a. Wanda ya ce tuni daman sun jima suna yaƙi da irin waɗannan ƙungiyoyi, wato ta 'yan daudu da kuma luwaɗi, wato da 'yan maɗigo, wanda ya ce wato a yanzu haka an kafa doka ta samu sahalewa daga gwamnatin jihar Kano kan cewa ba a yadda ba, ba a amince ba, dokar ta ci karo da ta addinin Musulunci, ta ci karo da dokar jiha, ta ci karo da dokar ƙasa da ƙasa. Wanda yanzu haka abin da ya faru kenan, nan da wato awa 3 ne da suka wuce shi wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya fito ya yi wa'annan bayanai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. ‘Yan uwa masu albarka, idan yau ka fara zuwa wannan shafi namu mai albarka, Islam Hausa TV, kar ka manta ka danna mana subscribing, kuma ka yi mana comment, kuma ka yi liking, sa'annan ka yi sharing, domin yin haka ne zai ƙara ba mu dama mu ci gaba da ɗaura muku waɗansu karatuttuka da tafsirai da waɗansu shirye-shirye na kuma addinin Musulunci. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Kada ku manta da danna mana subscribing. Mun gode. Wassalamu alaikum.